Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin Gantalalliya kashi na 9. A shirinmu da ya gabata mun ji inda asirin da Bintu ta yi wa Sadiq ya fara karyewa, inda ya fito daga ɗaki suna magana da ƙanwar shi Khadija. Wallahi muguwa ce, na gaji da zama da ita. Ta cuce ni, ta azabtar da ni. Ya ƙarasa maganar cikin kuka, ita ma kukan take a zuciyarta kuma ta ce, Allah sarki yaya, wannan kaɗai ka sani, baka san Bintu har ɗan iska ne da ita a waje ba, da ka san wannan ya kenan. A fili kuma ta ce, yaya ka yi haƙuri, kowane ɗan adam dama da irin jarabawar da Allah yake mishi, irin taka jarabawa kenan, don haka ina son ka share Bintu, ka manta ta a cikin ranka, in fact ƙaddara ma baka taɓa saninta a rayuwarka ba, duk da na san abu ne mai wahala ka manta. Maganar saki kuma ya zama dole ka rabu da ita, ni kaina bana jin daɗin abin da take. Gaskiya baka yi sa'ar mata ba. Mu jira ta mu ga dawowarta, amma ka dage da addu'a, insha Allah komai zai wuce. Amma bana so ka sa damuwa a ranka, ka ji yayana? Share hawayen sai, na gode sis, insha Allah zan ta yin addu'a, ita ma kuma za mu ga iya gudun ruwanta. Amma dan Allah sis, ki zauna a nan, kar ki tafi ki bar ni, ki zauna tare da ni zan ji daɗi. Tom yaya, I will stay with you for a long. Amma yau ina so in je wajen Umma in karɓo kuɗi. Mu siyi kayan abinci don babu komai a gida. Tom sissa, don Allah kar ki daɗe. Kin ji? Smiling ta yi ta ce ba zan daɗe ba yaya. Bayan kwana 3 suna zaune suna cin abinci a falo ne bayan sallar isha'i. Wayar Khadija ta yi ringin, ganin small daddy ne ya sa ta miƙe da sauri ta bar falon. Ƙasa ta yi da murya, goben da ƙarfe nawa za ku taho? Daga can ɓangaren ya ce bayan sallar la'asar. Kin tabbatar komai normal ko? Waigawa bayan ta yi, e babu komai ku dawo. Na gama shirya komai. Ya amsa da to, shikenan suka yi sallama ta kashewar ta dawo falon tana dariya. Ke da wa kika yi waya? Na ga sai faman fara'a kiki. Ko dai kin yi saurayi baki faɗa min ba. Rufe fuska ta yi ta ce, ni yaya ba wani saurayi. Hauwa ce ta kira ni muka gaisa. Hararar ta yi ya ce, Hauwa ko? Shine ba a yi wayar a gabana ba aka tashi. Shiru ta yi mishi bata ce komai ba. Washe gari da safe suna breakfast. Yake cewa Khadija, sister, ni fa yanzu na ji ƙarfi na ya dawo wallahi. Ba kamar yadda nake jin kasala kwanakin baya ba. Washe baki ta yi, to ai haka ake so yaya. Ni na san can ɗin ma wasa kake da addu'a. Duk da ba haka ba. Kallon ta yake yi cikin burgewa don Khadija ta iya magana. Haka ne sister, gaskiya har ga Allah ina wasa da addu'a sosai, amma na daina. Zan dage sosai don ina jin a jikina akwai abin da yake damuna sosai kwanakin baya. Amma tun daga zuwanki na fara samun canji. Gaskiya na gode sister, Allah ya baki miji na gari. Kallon shi ta yi suka haɗa ido ta yi saurin ɗauke idonta. Don duk shakuwar da take tsakaninta da Sadiq tun tana yarinya tana masifar jin tsoron shi. Ba komai yayana, idan ban yi maka ba wa zan yi wa. Nan suka sha hirarsu cikin kwanciyar hankali. Sallama suka ji ana ta zabgawa daga waje. A tare suka amsa, Khadija ta yi saurin miƙewa ta buɗe ƙofar. Hajiyar Bintu ta gani yarkace yarkace, gaishe ta Khadija ta yi bata amsa ba, ta cusa kai cikin falon. Bin bayan ta Khadija ta yi, Hajiya sannu da zuwa. Yau ke ce a gidan namu? Sadiq ya faɗa yana sunkuyawa. Eh ni ce, na ji ta shiru kwana biyu. Na yi kiran duniya wayar ta a kashe. Shine na ce bari in zo in gani, tana ɗakin ta ne? Ta faɗa tana nuna ɗakin. Hajiya ai yau kwanan Bintu 4 kenan ba ta gidan nan. Ni kaina ban san inda ta je ba. Na yi zaton ma ko tana gida ne. Cikin masifa ta ce, zancen banza zancen wofi. Kana nufin ka ce yau kwana 4 baka san inda Bintu take ba? Amma shine zaka zauna ka miƙe kafa ko a jikinka? Ko da yake ka ɗauko wannan karuwar ƙanwar taka kuna iskancinku a cikin gidan shi yas. Dakata Hajiya, kada ki sake jifar ƙanwata da irin wannan mugun suna. Ki bar gani ke surukata ce. Wallahi ina yin komai akan ƙanwata. Ya faɗa cikin zafin rai. Iye, dole ka ce haka Sadiq. Wato borin kunya kake yi ko? To wallahi bari ka ji, mintuna 10 na baka ka nemo min inda ka kai min ƴata. Ko yanzu ka ji ka a kotu. Kuma wallahi sai na tona muku asiri, kai ko kunya baka ji kana lalata da ƴar. Hannu ya ɗaga cikin zafin rai zai kwaɗa mata mari, Khadija ta yi saurin riƙe shi. Au, da mari na za ka yi? Lalle ka cika mara kunya, wallahi da ka sake hannunka ya zo fuskata da ka ga ƙaryar rashin kunya, munafukan banza munafukan wofi. Oh, kun ji kunya wallahi. Ta faɗa tana ihu, Sadiq kuwa zuciyarsa ce take wani irin tafasa. Juyawa Khadija ta haɗa hannayenta ta ce, yaya dan Allah na roƙe ka, ka bani izinin yin magana. Dan Allah yaya karka ce na yi shiru. So nake na tabbatar mata ba mu ne fasikai ba, ‘yarta ce fasika.
Ɗaga mata kai yayi kawai alamar ta yi magana. Matsa ta ta fara magana. Tunda nake a rayuwata ban taɓa aikata zina ba. Haka zalika yayana. Mun taso cikin tarbiyya da kulawar mahaifiyarmu. Ba mu taɓa tsallakewa umarninta ba sai yau akan wata banza 'yar iska gantalalliya jahila wacce bata san darajar iyayenta ba da mijinta. An yi mana ƙazafi mafi muni a rayuwa. Ni ban ma taɓa ganin jahilai dabbobi marasa kunya irin ku ba a duniya. To wallahi bari ki ji hajiya. Kin yi ƙarya ki shigo har cikin gidan yayana ki ce za ki kira mu da fasikai. Don ko ba mu ne fasikai ba, 'yarki ce fasika. Ta faɗa tana nuna hajiya da yatsa. Daga hajiyar har Sadiq kallon mamaki suke yi wa Khadija da suka ji ta ambaci karuwa. Dan shi dai Sadiq a iya saninsa Bintu ba ta karuwanci, bar ta dai da gantali, ƙazanta, rashin son yin sallah da sauransu. Ƙarfin hali hajiyar ta yi ta ce, ke ‘yar iska, a gidan ubanki kika ga Bintu tana karuwanci? Wallahi sai kin yi nadamar wannan kalmar dan ubanki. Tana gama faɗa ta yi hanyar fita da sauri Khadija ta shawo gabanta. Na faɗa Bintu ce karuwa. A karuwar ma ƙazamar karuwa mai bin maza tana da aure. Sadiq ta kalla ta ce, yaya ina so ka gafarce ni akan abin da ka ji suna fitowa daga bakina. Kwata-kwata ban yi niyyar faɗa maka ba don gudun ɓacin ranka, don babu abin da ya fi tashin hankali akan a ce matarka ta sunna tana bin wani ɗan iskan da babu abin da ya fi ka da shi. Yaya tun da ka auri Bintu ba kai take so ba, kuɗinka take so. Wannan shedaniyar uwar tata ce da wata aminiyar ta Hajiya Turai suke bin bokaye akan juya maka hankalinka. Kake ƙyale ta ta yi duk abin da ta ga dama. Baka iya cewa komai. A ƙarshe da ta yi sanadiyar rasa aikinka shine ta fara shirin rabuwa da kai. Yanzu haka ta tattara filayenka gaba ɗaya ta kai ta siya, amma Allah bai bata nasara ba. Ta yi shiru da maganar kafin ta ci gaba. Hajiyar Bintu ta ce, ƙarya kike munafuka, wallahi duk sharrinki ya ƙare a kanki. ‘Yata ce dai dole a fito min da ita a yau ɗin nan, babu wani wayan cewa da za ku yi. Cikin ɗaga murya Khadija ta ce, ‘yarki tana Kaduna ita da ɗan iskanta. Wayarta ta ɗauko ta kunna musu duk rikodin ɗin wayar da Bintu suke yi da Small Daddy tun farkon haɗuwarsu hatta zuwansu Kaduna. Murya kuwa raɗau ta fito, don duk wanda ya san muryar Bintu yana ji zai gane ita ce. Nan Khadija ta kwashe duk labarinta da Small Daddy ta faɗa babu abin da ta rufe. Mutuwar tsaye Sadiq ya yi gumi sai keto mishi yake yi. A zuciyarsa kuma ya ce, yanzu abin Bintu ashe ba iya gantali ba ne, hadabin maza? Lalle Khadija ta yi gaskiya da ta ce dole na saki Bintu. Khadija ce ta dafa shi ya dawo daga tunanin da yake. Yaya ka yi haƙuri, na san na ɓata maka rai, ban yi niyyar ka san wannan maganar ba. Dan na san kowaye haka ta faru da shi ba zai ji daɗi ba. Dole ce dan na tabbatarwa wannan jahilar matar mu ba fasikai ba ne. Mu ‘ya'ya ne masu tarbiyya ba irinsu ba, jahilai kawai. Daidai lokacin Bintu ta faɗo cikin falon. Hajiyar Bintu ce ta saurin cewa, yauwa alhamdulillah ga Bintun nan ta zo. Gwanda da Allah ya kawo ki yanzu. Wannan fallagargiyar yarinyar ce za ta laƙa miki sharri, wai kina Kaduna ke da saurayinki. Ta faɗa tana nuna Khadija. Ai ba sharri aka yi mata ba hajiya. In banda ba kya tsoron Allah ki ji wannan muryar ki ce sharri ne? Khadija ta faɗa a gadarance. Wai me ke faruwa ne? Ni fa ban gane me kuke nufi ba. Bintu ta faɗa cikin masifa. Babu wanda ya yi magana, shi dai Sadiq a tsaye yake kamar wani gunki. Dan tsabar takaici ma ya kasa magana. Khadija ce ta matsa gab da Bintu ta ce, munafuka, mucuciya, jahila, muguwa, azzalima, banza ku caka, ƙazamar banza, karuwa kawai. Daga hannu ta yi za ta kai wa Khadija mari, Sadiq ya yi saurin riƙe hannunta, ya zabga mata mari har sau biyu. Sai a lokacin ya samu damar magana. Ke kin isa kice za ki sa wannan ƙazamin hannun naki ki taɓa min ƙanwa? Wallahi baki isa ba, kin yi kaɗan. Kuma bari ki ji in gaya miki, duk abin da kike yi Allah ya tona asirinki. Macuciya, azzalima, maciya amana. Kin bani mamaki wallahi Bintu. Duk abin da nake miki ba kya gani, sai da kika cuce ni kika raba ni da ƴan uwana. Duk inda na fita kowa kallo na yake, masu tausayi na nayi, masu zagi na nayi, ke ce silar rasa aiki na. Amma duk wannan bai dame ni ba, na ci gaba da zama da ke da zuciya ɗaya. Ashe duk ke ba haka bane a wajenki. Wallahi Allah ya isa tsakanina da ke Bintu. Ba zan taɓa yafe miki ba. Ki fitar min daga gida, na sake ki saki uku. Wata 'yar iskar dariya ta yi ta ce, to sai me dan ka sake ni? Aikin banza. Dama me kake tsina namun a gidan in ban da tsiya da talauci babu abin da kake fama da shi. Allah ya isar ka kuwa babu abin da za ta mun tunda ba ubana bane kai. Sallamar da aka yi ne ta sa ta dakata da magana. Small Daddy ne ya zube a gaban Sadiq ya riko kafafunsa, dan Allah dan Annabi dan uwana ina neman gafararka akan hulɗa da muka dinga yi da matarka. Wallahi bata ne da ruɗin shaiɗan. Ina roƙon gafararka, na tuba, ka yafe min, wallahi na yi nadama. Ya fashe da kuka, tausayi ya bawa Sadiq ya ɗago shi yana cewa, abokina baka da laifi, ga babbar mai laifi, dan ba a shaiɗanci namiji sai da mace.
Tun farko ita ta ba da kai bori ya hau. Ita ta jefa ka cikin wannan masifar, don haka ni baka yi min komai ba, na yafe maka. Rungume shi yayi yana godiya har sai da Sadiq ya dakatar da shi. Bintu kuwa ita da hajiyarta jiki sai rawa yake yi, nan da nan suka shiga tashin hankali. Musamman Bintu da ta yi niyyar fantamawa da dukiya, a zuciyarta ta ce, ashe guy ɗin nan raina min hankali suke yi, wannan fashi ake kira an yi ba a yi ba. Small Daddy ne ya amso takardun a hannun Saifuddin ya miƙa Sadiq, ya yi mishi bayanin duk plan ɗin da suka haɗa. Wani hawayen farin ciki ne suka dinga zubo wa Sadiq. Don a tunaninsa Bintu ta daɗe da siyar da komai nashi. Karɓa yana duba su ya ga ko su ɗin ne. Mamaki ne ya sake kama shi da ya ga har da gidan da suke ciki ta so ta siyar. A fili ya ce, lalle Bintu, kin cika mara imani, yanzu har gidan da nake ciki kika je zaki siyar. Wallahi Bintu ba zan taɓa yafe miki ba. Na gode Allah da wa'annan bayan Allah. Ya faɗa yana nuna Small Daddy, don haka yanzu tun wuri ki ja uwarki ku bar min gidana, bana buƙatar sake ganin ku a rayuwata. Kuka ta fara yi haɗe da dariya tana, kun kyauta sweet, ka ci amanata. Ba zan taɓa yafe maka ba, dama duk abin da muke yi da kai shiri ne ko? Ta kwashe da dariya tana wallahi shiri ne, tana wallahi shiri ne, ashe wallahi shiri ne. Shikenan sun sa ya sake ni, ya ƙwace takardun gidan ban siyar ba. Da na sani ashe da tuntuni na je na siyar, ashe shiri ne. Ta jawo hajiyarta, hajiya mu tafi kawai, shiri ne suka yi. Hajiya da ta fuskanci Bintu ta fara zarewa ta rushe da kuka tana, don Allah ku taimaka min, wallahi haukacewa za ta, ku rufa min asiri, yanzu ina na kama. Khadija ce ta daka mata tsawa, malama ki ja mahaukaciyar yarki ku tafi, babu abin da za mu yi muku. Ai kaɗan ma kuka gani, hauka kuwa yanzu ta fara shi, nan gaba tsirara za ta fara yawo a titi kafin ke ma ki fara naki. Riko kafar Khadija ta yi saurin hankaɗa ta, kuka take tana su taimaka mata amma babu wanda ya ji tausayin su. A ƙarshe ma korar kare Sadiq da Khadija suka yi musu, haka nan Hajiya Bintu ta jata. Ita kuma sai faman cewa take, dama shiri ne suka shirya min. Haka suka tafi gida tana ta faɗa. Hajiya kuma sai faman kuka take tana ta shiga uku. Rungume Khadija yana ta yi mata godiya, sister, I'm out of words. Wallahi kin taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Ba dan ke ba, Allah kaɗai ya san halin da zan shiga nan gaba. Kallon shi ta yi ido cikin ido ta ce, you deserve brother. Idan ban yi maka ba, wa zan yi wa? Ka gode wa Allah sannan ka gode wa Usman Small Daddy da friend ɗin shi Saifuddin. Sakin ta ya je har gabansu yana ta godiya. Saifuddin ne ya dakatar da shi, wannan ba komai ba ne yaya. Yanzu an riga an zama ɗaya. Fatanmu shine Allah ya kiyaye gaba. Sannan shawarar da zan baka yanzu, ka dage da addu'a. Dan yanzu ba mu san irin sharrin da mahaifiyar Bintu za ta ci gaba da binka da shi ba. Sannan tunda baka da wani aiki, ina neman alfarma ka bani gidan gonarka na nan garin. Zan dinga kula maka da shi tunda ni ma bani da aikin yi, na samu abin yi nema. Gidajen kuma a samu wasu a basa haya, kaga a hankali zaka mai da arzikinka. Amincewa Sadiq yayi ya kuma nuna jin daɗin shawarar da ya bashi. Nan Saifuddin ya gabatar da Usman a gunsa akan maganar auren Khadija da yake sanyi. Ya ji daɗin hakan amma ya ce za su yi magana da ummansu. Za mu tsaya a nan a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Bintu Gantalalliya. Wallafar Dilop Awal Asa nake karanta muku.